Hi guys, in this video zan nuna muku yadda za ku fara making kuɗi a cikin GG Agency as a Nigeria. Wato ina nufin yadda za ka yi promoting offers ɗin Nigeria ka samu a lot of traffic, ka samu traffic, ka yi making kuɗi a cikin wannan site ɗin na GG Agency. Ga wanda ba su san GG Agency ba kuma, GG Agency site ne wanda ake yi CPA marketing a cikinsa, wato cost per action. Wato idan ka tura ma wani link ɗin na offer ɗin, idan ya buɗe link ɗin ya yi lead, ya yi abin da suke so a cikin wannan offer ɗin, kai kuma za su yi rewarding ɗinka, za su biya ka. Kun gane? Idan kuma ba gane ba, akwai bidiyo da na yi akan yadda ake creating account da yadda ake aiki da shi da duk wani bayani game da wannan site ɗin. So za ka iya zuwa ka duba wannan bidiyon, za ka je ka kalle shi, sa'annan ka zo ka kalli wannan yadda ake promoting na offer ɗin. Saboda idan ka ga wannan bidiyon maybe ba za ka gane ba, but amma idan ka kalli wancan, kai creating ɗin account ɗin, suka yi approve ɗin account ɗinka, sai ka dawo ka kalli wannan bidiyon. So kun gane? So yanzu a wannan bidiyon mu za mu yi bidiyo akan yadda ake promoting offer ɗin Najeriya ne, wanda last video da muka yi mun yi bidiyo akan yadda ake promoting na offers ɗin ƙasashen waje. Kun gane? Yadda mutum zai samu traffic. So a wannan bidiyon za mu yi promoting na offer ɗin Najeriya ne. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon, amma kafin nan kar ku manta da subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku yi share ɗinsa domin 'yan uwa da yawa su amfana. So kai tsaye za mu shigo cikin GG Agency account ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan mun shigo, so kana shigowa kamar yadda kuke gani, location ɗinmu a Nigeria ne. So kuna shigowa za ku ga duk offers ɗin da suke sama na Nigeria ne. Sakamakon da a wani ƙasar muke, maybe za su sako mana offers ɗin wani ƙasashen a sama, but amma idan kai ƙasa ma za ka ga sauran offers ɗin wasu ƙasashen. So yanzu mu za ku ga duk na Nigeria ne a nan wajen. So yanzu idan muka zo za mu yi promoting na offer, abin da za ka fara dubawa shine idan ka zo promoting na offer, kar ka ɗauki kowane offer ka yi promoting ɗinsa, finally za ka ga baka yi making wannan a ciki ba. So idan ka zo da farko, kamar yadda kuke gani, ga waƴannan offers ɗin a sama. So abin da za mu yi yanzu, za mu duba offers ɗin suna available ko kuma an yi ending ɗinsu, wato an gama. So yanda za ka gane shi ne za ka taɓa kan offer ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan ka taɓa kan offer ɗin, zai nuna maka wannan abun. So kamar yadda kuke gani a nan ƙasa nan wajen accessibility ɗin nan, so ga yanda aka saka "public has limit". So kun ga ba za mu yi promoting na wannan offer ɗin ba. A wannan ɗinsa ya yi limit. So bari mu garzaya ƙasa. Wannan ma kun gani, public has limit. So yanzu za mu nemi offer ɗin da yake available. So ga wani offer nan, gashi nan an saka public unlimited. Ok, so kun ga wannan offer ɗin, gashi nan shi yana available unlimited ne ma, ba zai yi wannan ba. So abin da za mu yi kawai idan ka zo, so before ka yi promoting na offer, abin da ake dubawa, so let's say yanzu abin da za mu yi, bari na nuna muku, za ka view akan detail and get link ɗin nan. So bayan ka view a kansa, bari na nuna muku wani abu. Idan ka zo yin promoting na kowane kalan offer ne, imma na ƙasan waje ne, imma na nan Nigeria ne, in za ka yi offer ɗin, abin da za ka duba. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a sama an yi rating ɗin wannan offer ɗin 4.9. So kun ga za mu iya promoting ɗinsa. Offer ɗin na da kyau, suna biya ba normal normal, baka da matsala da shi. Sakamakon akwai offers ɗin da za ku ga ba a rating ɗinsu, so mutane ba su jin daɗin su kenan. So abin da za mu yi shi ne za ka zo ƙasa nan wajen. Idan ka zo ƙasa nan, ga yanda aka saka get link nan. So before ka ɗauki link, za ka zo ka duba description na wannan offer ɗin, about offer, gashi nan Nigeria ne, na Nigeria ne. So kar ka je ka senda ma wani, ma ɗan wani ƙasa. Yanzu idan ka tura ma wani wanda ba a ƙasar nan yake ba, ko kuma ya yi viewing link ɗinka, ko da ya yi abin da suka ce ɗin, ba za ka yi rewarding ba, saboda a Nigeria wannan offer ɗin na Nigeria ne. So kamar yadda kuke gani, idan muka dawo nan wajen layi kuma, SIM dole sai mai MTN, kamar yadda kuke gani gashi nan MTN ne. So category kuma, wato abin da yake cikin wannan offer ɗin bidiyo ne. Kun gane? Abin da yake cikin wannan offer ɗin videos ne. So sai nan kuma mainstream two click flow, ana buƙatar wanda za ka tura masa offer ɗin zai click biyu ake buƙatan zai yi a offer ɗin kafin su yi rewarding ɗinka. So duka za ka zo ka duba. So idan muka wannan, bayan ka gama karantawa, ga traffic requirement nan, to duka za ka zo ka duba, ga shi nan no desktop, ba su buƙatar mai kwamfuta ya yi kenan. Idan ya yi wannan offer ɗin ba za ka samu wannan ba. So a nan wajen duk za ka zo ka duba no gambling content da dai sauransu dai, duka za ka zo ka gani. Ga nan kuma promotional restriction nan, shi ma za ka duba. So ga shi nan idan ka yi promoting ta waɗannan hanyoyi, finally za su yi restriction na wannan promotion ɗinka, ba zai yiwu ba. So abin da suke so kawai, suna so in za ka yi promotion ɗin, ka tsara wannan ɗinka ya kasance akan wannan offer ɗin ne. So kun gane? Ya kasance offer ɗin ka tsara shi, duk wanda zai yi offer ɗin ya kasance don wannan abin da yake cikin offer ɗin shi zai yi.
To kamar yadda kuke gani, offer ɗin na subscription wani abu ne, gashi nan star, so da dai sauransu dai. In ka karanta duk za ka gane wannan ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, abin da yake cikin offer ɗin, idan aka yi subscription ɗin videos da ana kalla, gashi nan category na video ɗin duk sun yi bayani da dai sauransu. For adult traffic partner will be blocked. Idan ka yi amfani da abin da ya shafi wannan, za a iya blocking ɗinka, kun gane ai, kuma ba za su biya ka ba. So kamar yadda kuke gani a nan sama, gashi nan NG Fan Site Weekly to click MTN. So bayan ka gama dubawa, ka ga za ka yi promoting na offer ɗin, so abin da za ka yi, za ka danna inda aka saka get link ɗin nan. But amma kafin, kamar yadda na gaya muku, ka duba, so gashi nan in aka zo offer accessibility ɗin nan, gashi nan online, suna online ne normal, no problem, na wajen kwana 40 da wani abu. So bayan ya buɗe maka nan haka wajen link ɗin nan, so za mu jira shi ya gama buɗewa. Kamar yadda kuke gani, za mu yi copy na link ɗinmu, za mu je mu yi promoting ɗinsa. So bayan ya buɗe maka haka kamar yadda kuke gani, to yanzu ga link ɗinmu nan a nan wajen da aka saka promotional link ɗin nan, so za mu taɓa a kansa. So already kun ga link ɗinmu ya kwafu. So yanzu za mu je mu yi promoting ɗinsa. So bayan ka ɗauko link ɗinka, yanzu abin da za mu yi, za mu je mu yi shorting na link ɗin. So yanzu za mu je any shorter ko Bitly ko Tiny da dai sauransu dai. So yanzu za mu je mu yi shorting na link ɗin nan, na link ɗinmu a URL. Oh, so bari na tafi Bitly kawai. So ina da app ɗinsu, bari na je directly. Oh, so zai fi min sauƙi kawai zan yi shorting ɗinsa a nan a Bitly. So za ka iya zuwa any shorter. So yanzu bari mu yi shorting na link ɗinmu, sa'annan mu je mu nemi traffic. So kamar yadda kuka gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ya shorting mana link ɗin. Za mu danna shorting link kamar yadda kuke gani. So za mu jira shi. Yanzu za mu jira ya gama wannan. You don't have any link. So yanzu bari ya buɗe, sai mu yi copy na link ɗinmu. So kamar yadda kuke gani, ga link ɗinmu nan a sama, za mu shiga kansa kamar haka. So bayan mun shiga kansa, za ka danna nan wajen alamar arrow ɗin nan da ya nuna kamar wannan. So za mu yi copy na link ɗinmu. So the next thing yanzu kuma shine yadda za mu samu traffic. So yanzu abin da za mu yi shine za ka zo cikin Facebook. Za mu zo cikin Facebook. So there is two a. So bayan ka shigo cikin Facebook kamar yadda kuke gani, so bayan mun shigo cikin Facebook, za mu yi search na groups wanda suke relating da Nigeria, like mu ce Arewa, okay, Arewa, oh, top celebrities, ko dai wani groups dai, ba wai lallai sai Arewa top celebrities ba, duk groups dai da ya shafi da yake relating da Nigeria, wannan na Nigeria ne. Za mu zo layin groups haka. Idan muka zo, za ka yi joining akan wa'innan groups ɗin. Groups ɗin za ka ga akwai groups masu members da yawa. So kun ga wannan ga na saman nan, 600,000 da wani abu, 500,000, 300,000, ga su nan dai da yawa. Za ku ga groups ɗin duk suna da members. So ba lallai wa'innan groups ɗin ba ma, duk wani groups da ka sani da yake relating da Nigeria, za ka iya zuwa ka yi joining akan wannan groups ɗin. So kun gane, za mu iya promoting na offer ɗinmu akan wannan. So yanzu ba zan yi wannan akan wa'innan groups ɗin ba ne, ba zan yi join ba ne. So yanzu bari na je in nemi wani groups in gwada muku yadda za ku yi. So like this group, so misali bari mu yi amfani da wannan groups ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan groups ɗin na editing ne. So kun ga duk wanda yake cikin wannan groups ɗin, abin da ya shafi editing ne. So yanda za ka rubuta abunka shine, yanzu for example za mu iya zuwa nan groups ɗin. Misali kun ga group ɗin na akan abin da ya shafi editing ne yake. So abin da za mu yi shine, so yanzu zan iya cewa a nan groups ɗin zan ba su kyautan Lightroom preset wanda za su yi amfani da shi a hotunansu. So sa'an nan sai in saka link ɗina. So kun gane? So it depend da kalan group ɗin da kai ma ka yi joining. Za ka duba wane kalan group ka yi joining, Sa'annan sai ka duba me 'yan group ɗin suke so, sai ka kawo musu abu kalan wanda group ɗin suke so. So kun ga wannan group ɗin akan editing ne, zan iya ce zan ba su wani abun da ya shafi editing, imma Lightroom preset, imma wani editing da dai sauransu dai zan iya ce musu. To kun ga duk wanda ya gani zai iya clicking akan wannan link ɗina ɗin. Idan ya je offer ɗin, ni kuma GG Agency za su yi rewarding ɗina. So ya danganta. Haka kuma ko da groups ɗin ka yi joining, za ka iya joining na groups ɗin, ba lallai wai sai groups na nan namu na arewa ba. A'a, ko ta can wanda ya shafi na 'yan kudun ma, ko ma wani irin groups ne inda ya relating da Nigeria, za ka iya zuwa ka posta abinka. Sa'annan kuma akwai groups ɗin da za ku ga idan kuka shiga za ku ga ba za su ba ku daman yin posting ba. Idan group za su ba ku dama kowa ya yi posting, za ka zo ga wajen post. Akwai kuma groups ɗin da za ku ga idan ka shiga ba za ka iya posting ba. So za ka yi joining na groups ɗin ya kasance da yawa. Kun gane? Akwai groups ɗin da kuma ba za su baka daman ka yi joining ba, sai dai ka yi sharing. So za ka iya zuwa ka yi posting ɗin a profile ɗinka, sa'annan sai ka yi sharing a cikin groups ɗin. So duk wanda ya bi wannan link ɗin ya yi wannan offer ɗin da aka ce ɗin, su kuma GG Agency za su yi rewarding ɗinka. But amma akwai wayanda suke ƙorafi da ga sun ce sun sami clicks amma GG ba su yi rewarding ɗinsu ba. So idan ka ga ka samu clicks ko guda nawa ne ba su yi rewarding ɗinka ba, so wanda suka danna wannan link ɗinka ba su yi a lead ɗin ba, ba su yi action ɗin ba, ba su yi abin da ake buƙata a cikin wannan offer ɗin ba. Like yanzu a cikin offer ɗin da kamar yanzu offer ɗin da muka ɗauko, a cikinsa subscription da ka yi. So idan yanzu na tura ma wani ya danna, so in bai yi subscription ɗin ba, so GG ba za su biya ni ko sisi ba. So sai ya yi wannan subscription ɗin da aka ce ɗin, sa'annan su kuma za su biya ni. Kun gane abin da nake nufi? Yanzu idan na ta tura wa mutane kawai suna shiga suna fita, suna clicking suna fita, ba su yin abin da ake ce su yi a cikin offer ɗin, so ba zan samu ko sisi ba gaskiya. But amma idan suka yi, ko mutum nawa ne, idan suka yi wannan offer, suka yi wannan subscription ɗin, zan samu kuɗina. So haka za ka bi, za ka duba kalan groups ɗin da ka shiga da kuma kalan group ɗin me suka fi buƙata. So a nan za ka tsara title ɗinka a kan wannan groups ɗin, za ka ga so it's depend dai, kun gane? So kamar yanzu kun ga yadda na baku misali, wannan akan editing ne, zan iya zuwa in ce musu ga wani app nan na editing, ko in ce musu ga Lightroom preset zan ba su kyauta, ko dai wani abu dai da ya shafi da yake relating da editing, tunda kun ga duk wanda kuka gan shi a group ɗin akan abin da ya shafi editing na hoto ne ya kawo shi cikin group ɗin. So kai ma ya danganta da kalan group ɗin da ka yi joining. In ma group ne ka yi joining irin groups na data ɗin nan haka, so za ka iya ce za ka ba su giveaway na data. Kun gane? Ga link nan ko dai wani abu makamancin haka. So kun gane ai. Sa'annan kuma akwai wani way da za ka iya samun traffic, shine ta hanyar sendawa wa friends ɗinka.